Zagaye na biyu na labaran za su dora, inda gwamnatin sojin Nijar ta ce, wato ta ce ba tare da wani ɓata lokaci ba, ta kawo ƙarshen duk wata yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da Amurka. Sanarwar dai ta zo ne kwana guda bayan da wata babbar tawagar Amurka ta kammala ziyararta da ta kai ƙasar ta Nijar na tsawon kwanaki 3, wacce ta tattauna da gwamnatin sojin ƙasar kan batutuwa da dama, ciki har da ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙar sojoji da take yi da Rasha. A cewar sanarwar da kakakin majalisar sojin ƙasar Janar Amadu Abdurrahman ya karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, ta ce zaman Amurka da take yi a ƙasar ya saɓa wa ƙa'idar doka da kuma tsarin dimokuraɗiyya na cin gashin kan ƙasa. Gidaje da dama ne aka ƙona a ƙauyen Okuma da ke ƙaramar hukumar wato Omadi da ke jihar Delta, bayan da aka kashe sojoji 16 da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin. Wasu na zargin cewa wasu fusatattun sojoji ne suka kori mutane daga garin bayan da aka kashe abokan aikinsu tare da gano gawawwakinsu a cikinsa. Mutanen garin dai sun tsere ne zuwa garin Ugwel da ke makwabtaka da su saboda tsoron harin ramuwar gayya da suke ji daga wajen sojojin da ke sintiri a garin. Kawo yanzu dai ana ci gaba da farautan waɗanda suka aikata laifin, inda ma rundunar sojojin Najeriya ta shida da ke ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar Jamal Abdulsalam ta kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi bayan umarnin da hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya bayar. Rundunar sojojin Mali ta ce ta daƙile wasu jerin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai kan wani sansanin jami'an hukumar hana fasakwauri na ƙasar da kuma na sojoji biyu da ke kudancin ƙasar. A cewar sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar, an kai harin ne da sanyin safiyar Asabar, amma turjiyar da maharan suka fuskanta daga wajen jami'an sojin ƙasar ya sanya su ja da baya. Don a shekarar 2012 ce dai Mali ta fara fuskantar hare-haren masu iƙirarin jihadi, wanda ya haifar da taɓarɓarewar sha'anin tsaro a ƙasar.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojinta takwas ne da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka samu raunuka bayan wani rikici da aka samu tsakanin sojojin ƙasar da kuma mayaƙan M23 a gabashin ƙasar. A cewar jagoran sojojin da ke aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Kaita, baya ga wato ɗaya daga cikin sojojin nasu ya samu mummunan rauni. Sai dai wani shaidar gani da ido ya bayyana cewar bayan samun sauƙi da aka yi a cikin kwanakin da suka gabata, a jiya Asabar an sake samun ɓarkewa wani sabon rikici a wani gari da ke da nisan kilomita 20 daga yammacin Goma, babban birnin lardin arewacin Kivu. Shaidan gani da ido ya tabbatar da cewar an samu tsagaitawar rikicin a yammacin Lahadin nan. Madugun 'yan adawar Senegal Usman Sonko da ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙawancin da suka samar Basiru Faye sun ziyarci kudancin ƙasar don gudanar da yaƙin neman zaɓe da za a gudanar a makonni 2 masu zuwa. Ɗaruruwan mutane ne dai suka tarbi 'yan siyasar a lokacin gangamin da suka gudanar a jiya Asabar bayan da aka haramtawa Sonko tsayawa takara. Ya goyi bayan takarar Faye a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki. Shi dai Sonko an sako shi ne a makon da ƙare daga gidan yarin da ake tsare da shi, inda tuni magoya bayansa da kuma magoya bayan Basiru Faye suka nuna farin cikin su bisa sako jagororin nasu da aka yi daga gidajen yarin da ake tsare da su.
RFI.
Kar da a shafa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dubban mutane ne suka hallara a rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar Rasha a Lahadin nan domin halartar wani abin da 'yan adawar ƙasar suka kira da zanga-zangar lumana, wacce ke nuna adawar da suke yi da sake zaɓen shugaba Vladimir Putin. A wani mataki na nuna adawa da Putin, 'yan adawar ƙasar sun je rumfunan zaɓen su da takardu a ranar Lahadin nan, Inda wasunsu suka ɓata takardun zaɓen nasu, wasu kuma suka kaɗa ƙuri'a ga ɗaya daga cikin 'yan takara uku da ke adawa da Putin, wanda ake kyauta zaton zai iya lashe zaɓen ƙasar da gagarumar rinjaye. Dama dai tun a ranar Juma'ar da ta gabata, lokacin da aka fara kada ƙuri'a a zaɓen, mai ɗakin tsohon madugun 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny ta buƙaci magoya bayansu da su gudanar da zanga-zanga a ranar Lahadin nan da za a kammala jefa ƙuri'a a zaɓen, a wani mataki na nuna adawa da gwamnatin Vladimir Putin. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.